أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yi mana afuwa, jiya a ci gaba da karatunmu na silsila da muke yi, Ja'faru a ma'aunin ilimi, wanda jiya ba mu kawo ba. To yau ma dai a gurguje, a wannan halka ce gajeruwa insha Allah, wanda za mu waddaha wani abu da su makiya manzo Allah suka taso da shi, wanda muke so mu nuna musu kuskurensu a kai. A wannan ƙadiyya, kamar yadda muka faɗa musu kullum, muna yi muna ba wa masu hankali da nutsuwan cikinsu haƙuri. Ba ƙadiyya ba ce ta faɗa ko na zagi ko na cin mutunci da zage-zage da sauransu. A ƙadiyya ne na matsaloli da ake tattaunawa na ilimi, wanda waɗannan matsaloli da ake tattaunawa na ilimi kuma mukan danna Jafar ɗin nan sai ya faɗa, sannan mu biyo bayansa da kore ƙila abin da ya tabbatar ko kuma da tabbatar da abin da ya kore, wanda wannan shine ƙa'ida ta ilimi. So wannan abin da za mu yi a taƙaice, wani matsala ce nake so zan wadda hata, wanda kullum idan na kalli salafawa na kan tuna da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sifanta su da yake cewa sufahawul ahlami, wawaye ne a tunani. Salafiya kuna da ɗan wauta a tunani ƙwarai da gaske, musamman a jahilan cikin ku suna da wauta ƙwarai da gaske. Idan kun ji mun ce abu babu, in kun ji mun ce abu babu, musamman a littafin da ya shafi gidanmu, to da gaske babu ne. Za ku yi ta wahalar da kanku in kun ce za ku nemo, za ku yi ta wahalar da kanku. Na yi karatu akan Salatul Fati dangane da yadda Jafaru ya fito, muka nuna jahilcinsa a ciki, ku yi haƙuri, muka nuna jahilcinsa da rashin saninsa da yadda ya kasa fahimtar al'amura yadda suka dace. Ya ɗauki maganganu ya karanto abu ya fassara da son zuciyansa, abin da ya faɗa na fassaran Hausa ba shi yake cikin maganan da ya faɗa ba a cikin Jawahirul Ma'ani. Muka ba da challenges, muka ce in akwai a kawo. To sai aka samu waɗansu wanda ba su da fahimta, kamar yadda dama na muku alkawari na ce in na ga kun ɗauko hoto na kun manna shi a jikin bidiyon Jafaru, to billahi lazi na san sako kuke turo min, kuma sai na ba da ansa, sai na ba da ansa. Na yi magana akan Salatul Fati, ga abin da na ci: babu cikin Jawahirul Ma'ani, kwata-kwata babu cikin Jawahirul Ma'ani, kwata-kwata babu. A ji da kyau, ina daɗa jaddadawa, babu, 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 babu. Wanda ya isa zai kawo ya kawo gurin da Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi tafi Alƙur'ani, babu. Da kuka ji mun faɗa ba da wasa muke yi ba. Da Jafari ya faɗa ya ce an ce Salatul Fatihi tafi Ƙur'ani, da shi da wasu malaman Izala, muka ce ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, babu. Wallahi tallahi da akwai damun sai ba ku da fahimta ne kawai, da ku da malaman naku duk rashin fahimta ne. Da muka ce babu ɗin nan, wallahi babu ne. Da akwai kuma da za mu faɗa. Sai sa yau shi gashi kuna gani yar ƙuru-ƙuru Jawahirul Ma'ani. Eh, mata sun ga ɗan kaciya, gashi nan Jawahirul Ma'ani. Suka ce ga ba zahiri, to ga Jawahirul Ma'anin, wa Bulugul Amani fi faidi Sayyidi Abil Abbas Tijani lil Allamatil Arifi Billahi Sayyidi Ali Harazima bin al-Arabi Barrada Alfasi rahimahullahu wa radiyallahu anhu. Juz'i na nawa ne wannan? Muga aljuzul awwal, gashi nan juz'i na 1, Jawahirul Ma'ani. Babu, babu a cikin Jawahirul Ma'ani yanda aka ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, Salatul Fatihi tafi Qur'ani, babu. Ko kuma aka kawo shi da sigan mudari'i, tafdulul qur'ana, Salatul Fatihi tafi Qur'ani, babu. Ku hutar da kanku. Maganan da yake cikin Jawahirul Ma'ani, kamar yanzu yanda za ku gani yan uwa, magana ce ake yi idan mutum yana maganan lada na karanta Salatul Fatihi. To wannan ana maganan lada, Shehu Tijjani sai ya kawo kalman ta'adilu. Shehu Tijjani ya kawo kalman ta'adilu, ku Wahabiyawa daga kan Jafar har ƙasa kuna fassarawa da afdalu tafi. Ina Shehu Tijjani ya faɗa ka?
In akwai gurin ku kawo. Shi ma Jafar ɗin da ya tashi abin da ya faɗa ɗin dai ta'adilu ya fassara shi da afdalu. Ta'adilu ladan karanta salatul fati yana daidai da ladan karanta alqur'ani so dubu kaza. Shi yake magana. Ta'adilu daidai, kalman afdalu yafi. In kun ce yafi, ku ji kalman yafi shine ku kawo shi bisigati tafdil afdalu, ko ku kuma ku kawo shi da mudari'i tafdulu, ku kawo in akwai. Ba za ku iya kawowa ba, ku hutar da kanku. Amma kafin nan bari in sa muku abin da maganar da na faɗa. Wai sai suka je suka ɗauko hoton Jafar, sun samu new update, wai gashi nan sun samu Jafar zai karyata ni, bari ku ji. To ga amsa za mu bashi, ga amsa, eh za mu buɗe mu yi mai karatu, amma kafin nan jama'a saurare shi. Saurare shi. Cewan Tijjanawa sun ce a cikin Jawahirul Ma'ani laifin salatul fatiha ce tafi Qur'ani sau 6,000. Ina gurin? Kullum muna faɗa, gashi kuma muna challenge. Ka ji haushi, kwaci Jafaru, kawo gurin.
Sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me ya falalanta? Akhbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahida, kashi ɗaya, karo ɗaya kawai idan karanta salatul fati ta ajilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da saukan alqur'ani sau shida. Thumma akhbarani thaniyan, a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya. Kulli zikirin, tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa. Wa min kulli du'a'in, tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa, kabirin aw sagirin, babbar addu'a ko karama. Wa min alqur'ani, kuma tana daidai da alqur'ani 6000 marra, har so 6,000 za zuwa ƙarshe. To wannan magana wato na jira din da wancan malami ya ce babu ita, ni kuma shi yasa sai na ɗauko littafin dai in tabbatar akwai ta. Ka gani Jawahirul Ma'ani kenan. To saboda ɗaya daga cikin biyu ne, dan kila idan yana tsammanin babu ita, to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta, sai dai duba, to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada, ko ba haka ba? Idan kuma ya ce babu ita, jama'a suka ji, to sai a ɗauka ƙarya aka yi musu. To amma ga littafin Jawahirul Ma'ani na Aliyu Harazimi almajirin shi.
To alhamdulillah yan uwa, kun saurari Jafar, kun ji me ya faɗa, kun ji magana ta na cewan babu. To challenges ɗin har yanzu yana nan babu, babu. Da ku da Jafar ɗin ne, shi bai fahimta ba, ko ba ku fahimta ba, duka kuka faɗa a rami. Amma wani abin da ya fi Ƙur'ani yanzu zan gwada muku, yanzu zan gwada muku masu cewa ga abin da ya fi Ƙur'ani a littafi, yanzu zan karanta muku. Yan uwa, ga gurin da Jafar ya karanta, gashi ya ce sa'altuhu, daga nan suka sa sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an fadliha, meye falalanta, ladan me za ka samu idan ka karanta salatul fati. Kun ga maganar lada ake yi. Fa akhbarani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani labari awwalan daga farko, bi annal marratal wahidata, salatul fati kafa ɗaya, min ha ta'adilu min alqur'ani sittatu marratin, ladan karanta salatul fati yana daidai da ladan karanta qur'ani so shida. Ku duba kalman ta'adilu, wannan kalmar da kuka gana sa bayro shi suke canzawa sai su ce afdalu yafi. Akwai bambanci, lada yana daidai da kuma kuna cewa ita salatul fati ba batun lada ba, tafi alqur'ani, ƙaryanku ne, babu. Ta'adilu da afdalu akwai bambanci. Ta'adilu daidai da lada, daidai da ladan kaza. Afdalu yafi, tafudulu tafi. To babu a cikin Jawahirul Ma'ani. Ga kalman inda wanda zai kawo kalman afdalu ya fi salatul fati tafi alqur'ani, ku kawo, ku kwaci Jafaru, ku nuna malami ne shi, ba shi kenan shige gurin ba. Gashi Shehu Tijjani ya ce ladan karanta ta yana daidai, saboda ga ladan ai ana magana fadl ya falalanta ladan kenan. Sittu marratin. Summa akhbarani, sai ya bani labari saniyan karo na biyu, annal marratal wahida minha, salatul fati kafa ɗaya, ta adilu min kulli tasbihin wa fil kauni, daidai da ladan dukkan tasbihin da aka yi shi cikin kaunu, wa min kulli zikirin, daidai da ladan duk wani zikiri da aka yi shi cikin kaunu, wa min du'a'in kabirin aw sagirin, daidai da ladan kowane addu'a ƙarami ko babba, wa min alqur'ani 6000 marra, daidai da ladan karanta alqur'ani so 6,000.
Magana kenan daidai da lada, amma ba ana maganan Ƙur'ani ba, ana maganan Salatul Fati tafi Ƙur'ani ba. Yan uwa, kun ji da haka kun je kun ɗauko maganan Jafaru, ana cewa ku kawo yadda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatiha gundarinta tafi Alƙur'ani, ku kuma kun je kuna ɗauko ana maganan lada saboda ɗibgewa da gauɗe ne kai ba salafi. Kuma bari ku ga wani abin mamaki, gashi muna cikin Jawahirul Ma'ani ba. To mu tafi mu zo wannan shafin, yan uwa, ga wannan shafin. Ranar na karanta, wato yadda ka san basu da basira haka suke. Shafi na 335, ko kalla, gashi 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 gashi. Sun maƙala radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce alkalamu anil tafdili. To kun ji gazance ani tafdili, fifiko baina salati ala nabiyyi, salati wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama, an gane, wa baina tilawatil qur'ani, da ka tilawan alqur'ani da salati, kowace irin salati, ko salatul fatihi ko karatu ko salatin nariya ko tunajjina, kamar yadda ya faɗa. Wai wanne ne? Ana tambayin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanne ne yafi? Qur'ani ne yafi ko salatul fatihi ko ma kowace irin salati? To ga Shehu Tijjani, kun ga nan da yake ana maganan tafdil, gashi karara ku kalla, can kuma ana maganan ta'adilu. Ba ku da basira, ba ku da hankali, wawaye ne ku salafiya su fa'ula alami. Bari ku ji Shehu Tijjani sai ya ce amma tafdilul qur'ani, fifikon qur'ani, ala jami'il kalami, akan dukkan zance, minal azkari, na kowane irin zikiri, wasalati, da kowane irin salati, alan nabi sallallahu alaihi sallama, salatin nan da ake wa annabi, wa gairihi minal kalami, da wani abin da ba alqur'ani ba, ko ma wani irin zance, fa amrun wadihun, al'amari ne a bayyana, qur'ani ya fi kowane abu. Kun ga nan maganan fifiko ake yi, can maganan lada ake yi. Ga maganan fifikon, Shehu Tijjani yana cewa qur'ani ya fi kowanne. Ya ce kai, bayyanan fifikon qur'ani ma ya fi bayyana mina shamsi, game da fiye da rana, kama huwa ma'alumun fi istiqra'ati shar'i, kaman yanda yake cikin abin diddigi na shari'a, wa usulihi, da usulinsa, shaidat bihil asaru sahiha, hadisai sahihai sun zo sun tabbatar qur'ani ya fi komai. Wa tafdiluhu min haysiyataini, qur'ani ya fi kowane salati ne ma ta ɓangare biyu. Alhaisiyatul ula, haisiya ta farko, kaunuhu kalamaz zatil muqaddasatil muttasifati bil azmati wal jalali, kasantuwan qur'ani shine maganan zatin Allah wacce zatin nan ta sifanta da girma da ɗaukaka. Fa huwa fi hadhihi martaba, in ka lura da wannan qur'ani a wannan martaban, la yuwazihi kalamun, babu zancen da zai daidai da shi gurin daraja. Wala haisiyatu saniya, in ana maganan ɓangare na biyu kuma, ma dalla alaihi min al-ulumi wal ma'arif, abinda alqur'ani ya gwada mana na ilmomi na sanin Allah da mahasinal adabi, kyawawan laduba, wa durqil huda, da hanyoyi na shiriya, wa makarimil akhlaqi, da kyawawan ɗabi'u, wal ahkamil ilahiyya, da hukunce hukunce na Allah, wal awsafil aliyya, da sufofi madaukaka, allati la yattasifu biha illa rabbaniyuna, wanda wannan sifofin ba wanda zai sifanta da su sai mutanen Allah. Fa huwa, shi qur'ani, fi hadhihi martaba aidan, in ka lura da alqur'ani a wannan martaban, la yuwazihi kalamun, ba wani magana da zai yi daidai da shi, fi dilalati ala hadhihi al-umuri. Ku duba gashi Tijjani karara. Da haka idan kun dawo wannan shafin da ake magana wanda Ja'far ya karanta, ga kalman ta'adilu, ga ta uwa, ku kalle ta, ga ta, ga ta, ga ta, ta'adilu. Ana maganan ta'adilu lada, kuna maganan afdalu tafdulu. Wannan wani irin rashin basira ne malaman ku su dora ku. Sannan uwa, bari ku ga wani misali da ya kamata a ce su su gane. Da yan uwa, wani sa'in zaka ga za ku ga ba su da basira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun faɗa musu wancan karan, annabi ya faɗa ya ce qul huwa ta'adilu sulusal qur'ani. Surun qul huwallahu ahad, manzo Allah ya ce ta'adilu tana daidai da sulusal qur'ani. Irin yadda Shehu Tijjani ya kawo a nan ɗin, ta'adilu tana daidai da 1/3 alƙur'ani. To manzo Allah yana nufin tana daidai da ita ne ko yana nufin lada? Kaga manzo Allah yana nufin lada. Ladan karanta qul huwallahu kafa ɗaya yana daidai da ladan da zaka samu na 1/3 alƙur'ani. Kuma malaman kuma akan haka suka tafi. Ga misali mun baku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Abu Dharr al-Ghifari, yana cewa ma aqallatil Khadra'u gabara'u wala azallatil khadra'u asdaqa lahjatan min Abi Dharr. Sama bata taba inuwa, ƙasa bata taba ɗaukan wani wanda ya kai Abu Zarri gaskiya ba. Kuna nufin Abu Zarri ya fi manzan Allah tunda manzan Allah bai sa kanshi a ciki ba? Ai manzan Allah bai ware ba. Wannan ana maganan almaziyatu la taqtadil afdaliyya. Mun kawo muku hadisai ranan yanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, yace in ladani yayi kiran sallah, da shedan ya ji kiran sallah sai ya gudu. Daga ya gudu ɗin nan, sannan idan an zo an sai ya dawo bayan an gama kiran sallah. In an dawo daga an tada iqama, shedan sai ya ƙara rugawa a guje. Manzo Allah ne fa yake faɗa, yace in ya tafi a guje sai an shiga sallah sai ya dawo. Ittifaqi sallah tafi iqama, sallah tafi kiran sallah, amma shaidan bai gudu mata ba, ya dawo. Yan uwa, don ku gane, kun san wani sa'in sai ana yi ana koya musu. Da Allah ku kalli nan rubutu, wani rubutu da zan yi, ku kalli wannan da Allah. Da Allah kun ga me na rubuta? Ba ash-shaytan ba wannan, ash-shaytanu din. Alqur'ani ya riga Annabi ya gaya mana a cikin littafi na Allah, a cikin hadisansa masu tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Alqur'ani duk harafi ɗaya yana da lada 10. Lada 10 nan ya Rasulullahi yaya? Ya ce ba ku ce alif lam mim ba, a ina nufin alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10. Kun ga lada 30. Duk harafi ɗaya kana da lada 10 a cikin Alƙur'ani. Yanzu ka zo ka ce ash-shaytanu ya idukumul faqra, yan uwa ku taya ni dubawa ga kalmar nan, in ka faɗe ta cikin Ƙur'ani, in Ƙur'ani kake karantawa, a jini da kyau, in Ƙur'ani kake karantawa kace ash-shaytanu, alif lada 10, lam lada 10, shin lada 10, ya lada 10, ɗa lada 10, alif lada 10, nun lada 10, za ku ga kuna da lada 70. Shaiɗan ne in ka karanta shi a cikin Alƙur'ani ka samu lada 70. In ka zo kai haka, yan uwa ku kalla, dalla ku yi haƙuri, dan ka san wani sa'in sai an sa su a makaranta, kwakwalwan kifi suke da shi. Allahu khairul asma'i, wannan sunan Allah ne, sunan da babu irinsa. In ka zo ka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ka karanta wannan sunan Allah a cikin Alƙur'ani, alif lada 10, lam lada 10, lam lada 10, ha lada 10. In ka haɗa shi kana da lada 40. A cikin Ƙur'ani ka ce shaiɗan, a shaiɗanu, ka samu lada 70. A Ƙur'ani ka ce Allahu, ka samu lada 40. Kana nufin yanzu Allah shaiɗan ya fi Allah ne? Ya zan billahi. Gashi fa, gashi misali ake yi a zahiri, amma ƙwaƙwalwan basalafi yadda ka san tinkiya, bai da ganewa, bai da basira. Kuma aka wai kai ne wai zaka zo kai ce zaka yi kira akan abin nan da Annabi. To amma dan kila duk wannan maganar da ake ana Jawahirul Ma'ani, ka san su, sai ka ce mai Ibnu Taymiyya ya ce za su gane. Gata gata za a gama wannan maganan ka gaba salafi ya ai kun ce Salatul Fati tafi Alqur'ani. Mun ce muku babu kalman tafi, afdalu ko tafdulu. In akwai gurin muna challenging ku kawo, ba Jafaru ba, in Ibnu Taymiyya ne ku kawo, za mu kure shi. Babu, muna faɗa. Ga Majmu'ul Fatawa yan uwa, gata Majmu'ul Fatawa gashi ba, li Shaykhil Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani. Gashi mujalladi na nawa? Mujalladi na 6. Mujalladi na 6. A cikin mujalladi na 6 ɗin nan mu tafi a cikin juz'i na 1. A cikin ba juz'i na 1 ba, akwai mu ga juz'in. Yawwa, gashi nan aljuz'ul hadi ashar, juz'i na 11, mujalladi na 6, juz'i na 11. To ku zo ku ga, bari ku ga abin da ake cewa yafi Qur'ani, ku gani gata ƙararatin da ku ba ku da ganewa, ba ku da basira, haka Allah yi ku ɗubgaggu. Shafi na gashi nan, shafi na 228. Jama'a ina fata an gani, jama'a ina fata an gani. To ku kalla, bari ku gani masu cewa ga zikirin da ya fi Ƙur'ani, kalman ya fi ɗin gashi a littafin ku. Mu babu a Jawahirul Ma'ani kalman Salatul Fati ta fi Ƙur'ani, babu shi cikin Jawahirul Ma'ani. Ko kuma gashi a littafin ku, gashi gashi ɗan uwa ya ce wa kadhalika zikiru. Ibnu Taymiyya ya ce haka zikiri wa du'a'u da yin addu'a fit dawafi lokacin da mutum yake dawafi, wa Arafa da yin addu'a da yin zikiri lokacin tsayuwan Arafa, wa nahawihima da wani makamancin waɗannan guraren. Sai ya ce, in ji Ibnu Taymiyya fa, wa nahawihima da waɗansu makamancin waɗannan, ku kalla, Afdalu min qira'atil qur'ani, sun fi karatun alqur'ani. To kun gani? To yanda muka kawo muku a littafinku cewan Ibnu Taymiyya ya ce addu'a da zikiri lokacin ɗawafi da Arfa da wasu gurare afdalu, sun fi falala, sun fi fifiko, sun fi daraja min qira'atil qur'ani, a gurin karatun qur'ani. Haka muke so ku kawo mana a Jawahirul Ma'ani Salatul Fatihi, ku ce Shehu Tijjani ya ce afdalu minal qur'ani, ya fi qur'ani. Ku kawo, ku kwaci Jafaru, ku kawo mu gashi kun gani. Ibnu Taymiyya ya ce wa kadhalika dhikiru wa du'a'u fi dawafi wa Arafa wa nahwuhuma afdalu, sun fi min qira'atil qur'ani. Bar ku ji, wa kadhalika al-azkarul mashru'a, haka zikirai da aka shar'anta, misalu misalin ma yuqalu inda sama'id diki, lokacin da mutum ya ji zakara, ma yuqalu inda sama'in nida'i, lokacin da mutum ya ji kiran sallah, addu'ar da zaka yi in ka ji kiran sallah, wa dukhulil masjidi, da addu'an shiga masallaci, wal manzili, da addu'an shiga gida, wal khuruji minhuma, daga fita daga gida da masallaci, wa inda sama'id diki, da addu'ar da in ka ji zakara yayi cara zaka yi, wal humuri, da addu'an da in ka ji jakuna sun yi kuka zaka yi, wa nahu zalika, da makamancin waɗannan, afdalu, duk waɗannan addu'o'in sun fi min qira'atil qur'ani, akan karatun qur'ani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ga abu ramatni bida'i hawan sallat kenan. Eh, kumari mutum ku fashe da kuka. Kai ba salafi bi ba, kumari mutum ku fashe da kuka. Gashi gashi ga Ibnu Taymiyya fi hadal maudini, a waɗannan gurare. Kawai sunna ta zo da falalan addu'o'in, amma sunna bata zo ta ce addu'o'in sun fi qur'ani ba. Ibnu Taymiyya shi ya faɗa, ya ce bari ma ku ji wata magana. Wa aidan haka fa aksaru salikina, kaga masu yawan ibada, idza qara'ul qur'ana, in sun karanta alqur'ani, la yafhamunahu, wasun su da yawa ba su fahimtar qur'anin. Wa hum ba'adu, to idan ka lura da waɗannan masu yawan ibadan a lokacin, lam yazuqu halawatal imani, ba su ɗanɗani garɗin imani, allazi yaziduhum bihal qur'anu imanan, wanda qur'ani zai ƙara musu ƙarfin imani da wannan. Fa'iza aqbalu ala zikiri, ya ce amma in suka ajiye alqur'ani suka zo suka riƙe zikiri, a adahumu zikiru, zikirin zai ba su minal imani, wani irin nau'in imani, ma yajiduna halawatahu, wanda za su samu garɗin imani, walazzatahu, da ɗanɗanansa. Fayakunu zikiru amfa'alahum hina izin, zikiri sai ya zama ya fi musu amfani akan alƙur'ani a wannan lokacin, min qira'atin la yafhamuna ma'anaha, akan qira'ar da ba su fahimtan ya ma'anan ta yake. Wala ma'ahum min al-imani ma yazdadu bi qira'atil qur'ani, saboda ba za su samu imani ba in suna karanta alqur'anin, zikirin sai fi musu amfani. Yace amma idza utiyar rajulul imana, amma in mutum yana da cikakken imani, fal qur'anu yazidu min al imani ma la yasulu bi majarradi zikiri, qur'ani yana bashi abin da ba zai samu ba in zikiri kawai yake yi. Fa hadha aslun salis, ya ce to wannan asali ne na uku. Wa aslur rabi', asali na huɗu, wa huwa annar rajula, in an samu mutum, za a iya samun mutum, qad ya'ti bil amalil fadili, zai iya yin wani aikin da yafi kowanne, ma'ana zaka iya karanta alqur'ani min gairi qiyamin bi shuruɗihi, ba tare da ka cika sharuɗan da alqur'ani yake buƙata na a karanta shi ba, wala ikhlasin fihi, ba tare da ka sa ikhlasi cikin karatun qur'anin ka ba. Fa yakunu bi tafwiti shara'idihi, sai ya zama mai karanta alqur'anin nan idan ya zama na ya shige wa wannan sharuɗan na karanta alqur'anin, duna man atabil mafdulil mukammal, sai ya zama yana ƙasan ƙasan wanda ya yi abin da ba alqur'ani ba a wajen lada. Ma'ana zan iya yin salatul fati, idan wanda ya karanta alqur'ani bai cika sharuɗan alqur'anin ba, sai ya zamana kaga na fi shi cika, na fi shi samun daraja da wannan abin da na yi sama da shi da yadda ya karanta alqur'ani, in ji Ibnu Taymiyya. Ya ce fa hadhihi al-usul, waɗannan asula wa nawuha, da makamancinsu, tubayyinu jawaba hadha sa'ili, ya ce suna bayyana mana amsan mai wannan tambayan. Wa in kana tafdilu zalika la tattasi'u lahu alwaraqa, wallahu a'lam. Gashi Ibnu Taymiyya. Da haka ku ji, in za ku zo ku ce Jafar ya ce, Jafar abin da yake ɗaukowa cewa yake yana karanta gurin da aka ce ta'adilu, karanta lada, karanta lada, lada yana daidai da ladan salatul fati ɗaya tana daidai da ladan Qur'ani so kaza, ba ana nufin Salatul Fati tafi Qur'ani ba. Mun kawo yanzu gurin da Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ya fi komai, amma ga Ibnu Taymiyya shi ga abin da ya faɗa anan, ga wasu zikiri ƙarara ku kalla. Wa kadhalika dhikiru wa du'a fi dawafi, zikiri da addu'a lokacin dawafi, wa Arfa da lokacin Arfa, wa nawi ma da makamancin waɗannan lokacin, afdalu min qira'atil Qur'ani, sun fi karatun Alqur'ani. Ku duba kalman afdalu, ga ta ina ta nan ina ta sawa anan, kai in musu underline kila ka san su gani, ga ta afdalu, afdalu, afdalu. Kun ji Ibnu Taymiyya ya ce sun fi Qur'ani. To da haka da Allah wannan afdalun ita muke nema ku kawo mana ita cikin Jawahirul Ma'ani. Babu wannan fahimtan Jafaru ne mun bar muku, fahimtan ku ne mun bar muku. Haka ake karatu, ba kawai ku zaman to ɗibgaggu wanda ba ku san me kuke yi ba, kawai kullum ana muku bayani, a yi muku bayani, a yi muku bayani, har da wani wai wanda ya turo min ga sabon update irin ga Jafar zai kura Abul Fati. Na gaya muku in dai kun sa hoto na wallahi sai kun sha mamaki. Kuma wallahi wallahi domin me kusan duk abin da zai faɗa mafi yawancin su ƙarya ne, don haka dole zai yi ta jin kunya, dole zai yi ta jin kunya. Da haka da Allah da Annabi ku kiyaye, ku kiyaye, ku yaɗa abin da yake Jafaru ya yi shi na alheri, wanda bai soki wani musulmi ba, bai yi wa wani ƙazafi ba, bai yi wa wani ƙarya ba, ku yi ta nema masa gafaran Allah. Amma karatunsa dai wanda za ku ɗauko zai soki wasu, ku musamman zai soki mu sufaye ahalullahi masoya manzan Allah. Wallahi maƙiya manzan Allah ina gaya muku za ku ji kunya, wallahi tallahi maƙiya annabi za ku ji kunya. Mu masoya annabi ba mu da wani gaba da Jafar zai iya sukan mu. Ku kwantar da hankalinku, bai da wannan ba'ar. Kuma na gaya muku wallahi tallahi in ku ci gaba da wannan za ku tona masa asiri. Kula abuhu ne Jafarin nan, Allah ina gaya muku. An ɗebo abubuwa da yawa an birne muku, an ba ku shi a rufe, kun haɗiya. Yanzu ne muke ƙoƙarin mu buɗe muku. To da haka dai wannan mu nasiha muke yi. In kun ga za ku ɗauka ku ɗauka, in kun ga ba za ku ɗauka ba kuma ruwanku. Ba zagi ba cin mutunci, amma dai a karatu dai kan ba za mu zagi kowa ba, ba za mu kunduma wa kowa a shar ba, ba za mu zagi kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba. Amma in an yi jahilci sai mun ce an yi jahilci, in an yi ƙarya sai mun ce an yi ƙarya, in an faɗi ba daidai ba sai mun ce an faɗi ba daidai ba. Yawwa, ka ji haushi fito ka ce ga daidai ɗin in kai ka isa. Wannan shine maganar da ake yi. Allah ya sa mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kasira. Daga ƙarshe duk tawili a ishewul Islami yayi kaza kaza, ka san yanzu matsalan su shine kun ga yanzu duk salafiyan ba wanda ya san wannan maganar ta Ibnu Taymiyya. Mu muka ɗauko muka nuna musu, sai kuma ka ji dan rashin kunya wani ba salafi ya fito wai zai yi bayanin me Ibnu Taymiyya yake nufi, bayan fa bai taɓa ganin maganan ba, daga gurinmu ya gani. Ka haƙura mana in ka yadda kai ba baƙin jahili bane, ka jira ka je ka nemo da kanka, sai da ka zamo ɗalibin mu tukunna muka nuna maka gurin, sannan kuma ka zo ka ce za ka yi rashin kunya wai za ka gaya mana me Ibnu Taymiyya yake nufi. Abinda duk Ibnu Taymiyya yake nufi shi Shehu Tijjani yake nufi. In Ibnu Taymiyya bai fifita waɗannan addu'o'in akan Qur'ani ba, to shi ma Shehu Tijjani bai fifita Salatul Fati akan Qur'ani ba. In Ibnu Taymiyya, in kun ce kuma Shehu Tijjani ya fifita Salatul Fati ya ce ta fi Alqur'ani, to Ibnu Taymiyya ma ya ce ga abin da ya fi Alqur'ani. Ku haɗu ku yi hukunci duka mu gani, eh za mu ga hankalinku. Wannan shine daman da ya baka ka yi tawili ka kare Ibnu Taymiyya, shine daman da muke da shi na mu kare Shehu Tijjani. Wani abu akan matan sarki kenan, da ido da ta gani. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.